من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya mai albarka, ba don komai ba sai don tunasar da juna akan abin da ya shafi addinin wato na Islama. Da Allah ‘yan uwa masu sauraro, idan sauti baya fita ko akwai wani matsala na network, sai a nabbahar da mu, wato a mana magana sai mu sami gyara wato da wuri. Da haka da Allah sai a mana comment idan komi yana fita ana jina ba wani matsala, to sai mu je karatu insha Allah. Kamar yadda muka sa wato tsokaci wato akan rubutun wato Malam Usman Giyaɗe da yi akan wannan matsala da ake ta dambarwa a kanta, wato matsala ta haɗuwan idi da wato juma'a. Da Allah a mana ishara, a mana ishara sound, sauti, a mana ishara idan akwai matsala sai mu gyara, kada mu ci gaba da tafiya ba a ji ko wani abu makamancin haka. Na'am, kamar yadda na faɗa, wato tsokaci za mu yi akan rubutu, wani guntun rubutu da shi wannan malami akan abin da ya shafi matsala ta haɗuwan idi da juma'a. Kamar yadda aka sani, wato a kwanakin nan mun yi ta rubutu wato ta hanyar abin da ya shafi wato warwara tsakanin wato wasu malamai da suka ringa rubutu akan wannan matsala ta haɗuwan wato idi da juma'a, musamman wani Dakta da ke garin Misau, wanda kusan shi ya fara fito da wannan maganan ko mu ce karatu kan cewa hadisan duka ba su inganta ba. Kusan duka hadisai da wato suke bayani akan cewa wajibcin juma'a wato ya faɗi a ranan da wato ta haɗu da idi, yake cewa duka hadisan ba su inganta ba. A wannan lokaci na fito na ɗanyi guntun rubutu, na ce masa a'a, a yi bincike, a ƙara bincike, hadisai kan sun inganta, a ƙara bincike, ba magana ba ce ta gaggawa, ba magana ba ce da za a yi ta a guje-guje. A wannan lokacin har na ɗan yi ƙara wani guntun rubutu na yi kuma ihala da gurare da malamai suka inganta shi wannan hadisan, suka yi dirasansa. Abu na farko da ya kamata mu fara sani shine shi harkan hadisi ba harka ba ne na wato copy and paste. Kawai wani ya zo ya yi wani kwaɓansa ya zamanto an ɗauka ana ta yaɗawa, ba wannan harkan ba ne. Ita wannan harkan ta sha bamban da sauran fatoyi da ake zuwa a ta rikici a kansu a cikin social media, ta sha bamban. Ita harkar hadisi ba harka ba ne wanda ta kasance ta gaggawa, ba harka ba ne wanda za ka ɗanyi wasu dabarunka ka fita a cikinta. A'a, za ka yi dabarunka a cikinta ka fita, amma a gurin jahilai. Amma a gurin malamai ma abota ilimi, wato suna ma kallon tsirara ne, tsirara za su kalle ka. Harka ce wanda ba a ta da kora a cikinta ga duk wanda ya san harkar. To ka'ida da malamai suke na kusan dirasan isnadi, a inganta isnadi ko a da'ifantar da shi ko a hassana shi, ba sa zuwa su ɗauko hanyar hadisi ɗaya su masa hukunci, ba sa yi. Farko abin da ake fara yi a ilmu takhrij a lokacin da wato za ka yi hukunci akan hadisi, abu na farko da ake fara yi shine jam'u turuq, haɗa waɗannan hanyoyin hadisin. Wannan shine abu na farko da mutum yake fara yi idan zai yi takharijin hadisi, zai yi hukunci wa hadisi. Duk wani wanda wato ya zauna a gaban malamai a jami'at da ake yin takhariji, ake koyar da takhariji, zai ya san wannan. Farko za a Koya maka ya zaka jam'u turuq na hadisi. Farko za a mai da kai a koya maka ya zaka ɗauko magana cikin irin su wato kutubul atraf, misali Tuhfatul Ashraf na Imamul Mizzi, Ithaful Mahara na Ibnu Hajar. Za a koyar da kai ya zaka ɗauko hanyoyin hadisi a cikin irin wa'annan littafan, tunda Tuhfatul Ashraf littafi ne wanda aka haɗa atraful hadith, to za a gaya maka ya zaka ka nemo hanyar wannan hadisin. Haka nan ka ɗauki Ithaful Mahara na Ibnu Hajar, wato za a kawo maka hanyoyi ne na hadisai, hanyoyi kusan sama da 20 da wani abu a shi Ithaful Mahara. Bayan nan kuma za a gwada maka ya za ka ɗauko hanyoyin hadisi a cikin littafai irin abin da suka shafi ma'ajim, Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani, Mu'jamul Saghir, Mu'jamul Awsat na Imam Tabarani. Za a koya maka wannan. Sannan za a koya maka ina za ka ya za ka yi jam'in wato hadisai a kutubul masani, wato Musnad Imami Ahmad misali, Musnad Abi Ya'la, Musnad al-Bazzar da sauran littafai. Za a koya maka akwai kutub wanda aka haɗa abin nan, kamar misali irin su Jam'ul Jawami, aka haɗa hadisai masu yawa, kamar wato wannan da Mujamul Mufahras wanda mustashriqun suka haɗa. Duk littafai ne wanda ake za a koya maka ya za ka yi jam'in hanyoyin hadisi. Da haka duk wanda kaga ya je ya ɗauko hadisi ɗaya yana yanke masa hukunci a kai, a bai san inda ake hukunci wa hadisi ba, kwaɓa zai yi, bai san inda ake hukunci wa hadisi ba. Ba a hukunci wa hadisi ba tare da an haɗo hanyoyinsa ba. Da ka awwal ma yajibu da ake yi wa hadisi idan za a yi hukunci akan shi shine jam'u turuqihi, jam'u turuqihi, wato haɗa hanyoyinsa. Idan yana da hanyoyi 100, to alal aƙalla sai ka tara hanyoyi 50 kafin ka fara dirasan wannan hadisi. Amma kawai mutum ya ɗauko hadisi ya ce a cikin kaza kaza akwai baqiyatu, da haka hadisin bai inganta ba, wannan kwaɓa ne da jahilci, bai da alaka da ilimi, bai da alaka da ilimi. Da haka hanya na farko da ake gurin inganta hadisi ko ba a fashi ko hassana shi, to jam'u turuq. Kuma duka hadisai da malamai zaka ji sun inganta ko sun hassana, to za ka samu ta waɗannan hanyoyin ne. Yanzu idan ka shiga cikin Sahih Bukhari, akwai hadisan da idan ka ɗauki tsingalen isnadin su guda ɗaya ba ingantattu ba ne. Idan ka ɗauki Sahih Bukhari, akwai hadisan da idan ka ɗauki tsingalen isnadin su ɗaya haka, to ba ingantattu ba ne. Amma ta yaya suka zama ingantattu? Shine ta hanyar tattaro hanyoyinsu. Yanzu ɗauki wannan hadisin, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salatin. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari, amma asalin isnadin wannan hadisin hasan ne. To ta ina ya zama sahihi? Sai da aka bibbi hanyoyinsa aka tarkato su tukunne ya zamanto wannan hadisin an mai da wato ya zama sahih, sahihun li ghairi, haka san hasanun li ghairi. To amma yanzu wasu kwaɓan da wasu ke ko san zuciya, sai ka san cewa dai hadisan akwai suka a cikin, mun ji kowane hadisin akwai suka a ciki. To amma an dunkule su fa, in an dunkule a sami ɗin wa'annan, aka dunkule turuq ɗin wa'annan hadisan fa, idan ka dunkule a sami ɗin su, ka dunkule wa'annan hadisan, za su iya zama wasu sahihai, wasu hasanun li ghairi. To yanzu idan hadisi ya zama hasanun li ghairi, illa ne gurin aiki da shi? Idan hadisi ya zama to sahihun li ghairi, illa ne gurin aiki da shi? Wanda duk wannan kaje littafai malamai suna nan a cike kuma ana aiki da su. Ma dama hadisi ya tsallake ya kai hasan ta kowace hanya ya kai wannan hasan din, to ana aiki da shi. Shi yasa Imam Bukhari, Imam Iraqi yake cewa wa huwa bi aqsami sahihi mulhaqan hujjiyya, mulhaqun hujjiyatan wa in yakun la yulhaqu. Yace hadisi da aka ce masa hasan ne, to ana kafa hujja da shi, ana riskar da shi da hadisi sahihi. Yace duk da fa gurin ingancin su ba ɗaya ba ne. Da aka kwaɓa da mutum zai fara yi na farko a babin ilimin hadisi shine ya zo ya hukunci wa hadisi ba tare da ya wato haɗo hanyoyin shi ba. Shi yasa rana a cikin rubutu na faɗi maganganu guda biyu. Magana na farko nake cewa duk wanda ka ga ya ce waɗannan hadisan ba su inganta ba na faɗuwar wajibcin juma'a, ɗayan biyu ne: imma jahili, imma kuma wanda son zuciya ta masa katutu. Wanda ina kan wannan magana, mai ilimi wanda ya san abin da yake shine zai fahimci magana na. Na baka asamin duk wani malami da zaka ji ya soki waɗannan hadisan, duk wani malami masu rubutu, in ka ga ya soki waɗannan hadisan, to yana bayani a cikin ɗaiɗaikunsu, Matsalan da aka samu a ɗaiɗaikunsu cikin isnadi. Duk wani malami da ya soke su, amma duk wani malami da ya haɗo hanyoyinsu, to sai kaga ya ce maka sun inganta, kaga ya ce masa inganta. Wanda wannan shine hanya ta ilimi. Don haka wato galibi wasu sun suka, sun zata kawai irin matsaloli ne wanda ake zuwa a yi hayaniya a tada kora a ciki. Ba haka ba ne. Sai za a wanda sun zo sun ta hayaniya suna buƙatar in kula su. Ni na san na kula su ma ba za su motsa a cikin wannan ilimin ba. Shi ilimin hadisi ba a samun shi a zaure, ba a samun shi a zaure, sai ka shiga jami'a gaban malamai sun koyar da kai. Shi ilimi ne wanda zaure ba yi da rabo. Ni ya ban ga wani malamin zaure da ya zauna mai karantar da Ashmawi ko Izziya ko Risala yana karantar da takariji ba. Shi sai ka je jami'a ka zauna a gaban malamai jihadi za su koya maka shi. To shi yasa akwai wanda sun yi ta ƙoƙarin wayin kula su, kuna san na kula su ma kwaba za su bata min lokaci za su, dan ba su da bayi a cikin wannan ilimi. Shi wannan ilimin at-takhrij ba ilimi ba ne wanda ya kasance na hayaniya ko na kwaba ko ne wanda zaka zo ka tabo su da mutum. Ilimi ne wanda rubutun da aka yi akan shi da ƙawa'id da suke ciki sun wuce tunanin mai tunani. Duk wanda ka gan shi a wannan nahiya ta ilmul hadith a cikin abin da ya shafi takariji, iya ƙoƙarin shi kawai yake, amma yayi ilmanin ilimin a'a, ka'idodi ne masu yawa. Za a iya kawo maka ka'ida kaza, sai kana kanta kuma sai a ce a'a, ga kuma wata ka'idodi guda biyar akan wannan ka'ida. To irin wannan ne zaka ga wanda bai da ido a cikin shi ka abin sai bata maka lokaci. Za mu bi maganganunsa da yi shi wannan mutumi a cikin rubutunsa, za mu bi ta gaba kan gaba insha Allah, kuma za mu ba shi amsa, za mu masa tsokaci a kai. Kamar yadda ko da yaushe nake faɗa, su a tunanin su wai Dr. Idris ya fara ba da wannan fatawan. To ya Dr. Idris ya ce ba juma'a ba azhar, ba juma'a ba azhar. To maganar ta yi trending, wasu jahilai sai suka zata wai Dr. Idris shi ya fara wannan magana, alhalin kafin Dr. Idris ya shigo sahan ilimi ma akwai waɗanda sun yi wannan magana, sun yi wannan fatawan, an shige shekaru aru aru an shige ta. To amma sabiya da jullu suna ga Dr. Idris shi ya fara wannan magana, har aka samu wani ma yake cewa wai cewa ba juma'a ba azhar ba magana ba ne ta malamai, wato magana ce ta jahilai. Kuma shi fa wannan shine yake cewa ya kyautata usulubi. Ai ina ga ko giyar wake kake sha, wala ba kai sai kalli Muhammad Nasiruddin Al-Albani a kowane nahiya ta ilimi kace masa jahili. Ko giyar wake kake sha, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ko giyar wake kake sha, ba kai sai kalle shi kace masa jahili ne a kowane ɓangaren ilimin addini ba. Amma ce wannan magana ta jahilai ne. Na san ko giyar wake kake sha, ba kai sai kalli Imamu Shaukani kace masa jahili ba. To amma shi a tunaninsa mu da suka rena 'yan ustazai suna ga mu ne muka faɗi wannan magana. Kuma dai rashin kunya wasu wannan fashi da zai ce maka wai a kyautata usulubi. Bari mu danna maganan Albani, fatawan Albani. Idan muka danna, wato sai mu shiga naƙadin shi wannan maganganun wannan mutum.
أيضا كما سؤال ثاني، صلاة الجمعة إذا جاءت في يوم عيد فهل تسقط كلية، يعني يرخص بأن لا يصليها مسلم؟
Tambayar da aka yi Imam Al-Albani kan cewa idan sallan juma'a ta zo a ranar Idi, fa hal tasqutu kulliyatan bi alla yusalliha muslimun, shin za ta faɗi ga baki ɗaya ta hanyar da mutum musulmi ba zai sallace ta ba?
ولا يصلي مكانها شيء، يعني ظهر مثلا؟
Sai Imam Al-Albani yake cewa na'am, ya ce eh. Sai mai tambaya yake cewa wala yusalli makanaha shay, yanzu mutum ba zai yi sallah a gurbin ita wannan juma'an da aka ce ta faɗin ba? To bari mu ji mai Albani zai ce.
لا، إنما الإمام لابد له من أن يجمع يصلي جمعة.
Sai Imam Albani yake cewa a'a, shi liman ya zamo wato mustahabbi ne yayi sallan juma'a, wato mustahabbi ne shi liman ya fito ya sallan juma'a, saboda da ai shi liman idan bai fito ba, ta yi wani misali bai samu wannan idin ba, kaga ya rasa juma'a ya kuma rasa idi. Da haka shine cewa yustahabbu lil imami, an so shi liman ya fito ya sallan juma'a, kamar yadda annabi Allah ce inna la mujammi'una, wato mu za mu yi juma'a, saboda annabin Allah liman ne, idan bai fito ba wanda ya rasa idi zai rasa idi guda biyu, zai rasa juma'a, zai rasa idi. Da haka sai Imam Al-Albani ke cewa wato an so liman shi ya fito ya juma'a.
نعم. أما الذين صلوا العيد فهم على الخيار. نعم. من شاء ترك.
Ya ce amma wanda ya sallan idi yana da zaɓi, Yace idan ya so ya sallaci juma'a, idan ya so kuma ya batta.
ومن شاء صلى الجمعة. نعم. هل له أن يصلي الظهر إن لم يصلي الجمعة؟ لا.
Yace wanda bai yi sallan juma'a ba zai yi sallan azhar?
إذا سقطت صلاة الظهر فبالتالي تسقط، عفوا، إذا صلت صلاة الجمعة فبالتالي تسقط صلاة الظهر.
Sai malam Imam Al-Albani yake cewa idza saqatat, ya ce salatul juma'a, ya ce wa bittali tasqutu salatul yasqutu salatul zuhur. Imam Al-Albani yake cewa idan har sallan juma'a aka ce ta faɗi, to ya ce ai azhar ma wato ta faɗi. To yanzu dan Allah, idan mutum giyar wake yake sha sai ce Albani ba malami ba? Gashi dai sautiyan sautin sa ne. Ko giyar wake mutum yake sha ya isa ce Imam Albani ba malami ba? To amma sabiya da mu sun rena mu ne misalan da suka rena, suna ga ai kaman fahimta ne irin tamu, sai ce wato wannan maganan ba ta malamai ba ne. To shi ne muka ce wannan shi dakkan ya fito ya ba mu amsa, shin ya yadda wato Imamul Albani, shin ya yadda Imamul Albani jahili ne? Inda ya ce magana ce wato ba ta malamai ba, wato magana ce wanda ta kasance ta jahilai. To shin shi ya yarda Imamul Albani wato jahili ne? Muna so ya fito ya ba mu ansa, wanda akwai maganganu malamai da dama waɗanda suka ba da irin wannan wato abin nan, kamar Sayyid Sabiq a fiqh sunna, shi ma ya ba da irin wannan fatawan, ya ba da irin wannan fatawan. To shin su ma wannan duka taron jahilai ne? Sai wannan mutumin ya fito ya ba mu wato amsa a kai. Mu je maganganun shi wannan mutumin. A cikin maganarsa yake cewa to suna sane, wato da ya ce muna sane da raunin hadisan rangwame zuwa juma'ar, wato zuwa juma'a a ranar idi. Wato suna sane da cewa wato akwai rauni ga waɗannan hadisai waɗanda suke nuni akan rangwamen wato juma'a idan suka haɗu da idi. Na farko ya ce hadisin Abu Hurairah take cewa faman sha ajza'ahu anil juma'a, ya ce wanda ya so ta isar masa, amma wanda ya so ta isar masa wato juma'a, amma mu kan za mu juma'a. Yace Abu Dawuda da Ibnu Majah sun fitar da shi, amma cikin isnadin akwai Baqiyatu ibn al-Walid, ya ce mudallis ne kuma mummunan tadlisi ma yake yi. Sannan ya zo ya ce akwai Mughiratu Dabbi, shi kuma da'ifi ne, ba a karɓan hadisinsa sai da dabaru. Wato kamar wannan illan hadisi na farko, wato illa biyu ne, akwai Baqiyatu ibn al-Walid, sannan akwai Mughiratu Dabbi. Jayyid. Sai hadisi na biyu ya ce wato sallal Eid thumma rakhasa fil juma'a fa qala man sha'a an yusalli falyusalli. Wato hadisin yake cewa wato a cikin isnadin sa akwai Iyas bin Abi Ramla, shi kuma majhuli ne, ba a karɓan hadisin majhuli. Sai na gaba ya ce hadithu Ibnu Zubair, hadisi na Ibnu Zubair, wato wanda ya ce shi ma wato a cikin sa akwai Amash wanda ya kasance mudallisi ne a cikin sa. Sannan Ata bin ya ce akwai Ata bin Abi Rabah, ya ce shi ma sai da yana shi ma yana da yawan irsali, kuma an ce ya samu matsalan hadda daga baya, kuma hadisin muttaribi ne. Ya ka kawo annan magana kusan wato wa'annan su ne kamar illoli da za a yi watsi, wato zai zama to su wa'annan hadisan suna da shi. Sai muka ce to wannan abin da malam yayi ba aikin malaman hadisi ba kwata kwata, wani abin sayi daban nashi na tsarin kanshi, ba haka malamai suke dirasan isnadi ba. Abu na farko kenan, ba haka malamai suke dirasan isnadi ba. Kawai ka zo ka ce a cikin hadisi kaza akwai wani cikin, to haɗa hanyoyin mana ka mana bayani mai malamai suka ce akai. Sai ka haɗa hanyoyin ka mana bayani, wanda shine za mu karanta abin da malamai suke akai. Na farko, hadisin farko da ke cewa akwai Baqiyatu ibn al-Walid, to a cikin wannan isnadin Baqiya ba shine mushkilan isnadin ba. Tabbas Baqiya mudallisi ne na yankan shakku, yasa wani yake cewa ahadisul baqiya laysat naqiyya fakun ala taqiyya. Data Baqiya mudallisi ne na yankan shakku, amma duk lokacin da Baqiya ya sarraha yaji to ana karɓar riwayar shi. To a wannan riwayan kuma wato Baqiya ya sarraha yaji, da ka ga Baqiya ba shine matsalan isnadin ba. Da haka nan bai kawo Baqiya a cikin matsalan wannan kwaba ne, Baqiya ba matsalan isnadin ba ne. Sai na Mughiratu Dabbi, shi kuma ka ce wato matsalan wannan Mughiratu Dabbi da'ifi ne, to wannan ma kuskure ne, ba haka ba ne. Wannan ba haka ba ne, Mughiratu Dabbi ba da'ifi ba ne.
Ba da'ifi bane. Wannan hukuncin kan kwaɓa ne. Manya manyan kibaru la'imma sun wasaka wannan bawan Allah. Malamai suna kasafta malaman jarhi da ta'adili kashi uku: akwai mu'tadiluna, akwai mutashaddiduna, akwai wato mutasahiluna. Duk wa'annan zagayen ba wanda ba su wasaka shi wannan wato Mughiratu Dabbi ba, ba wanda ba su wasaka shi ba shi wannan abin nan. Hatta irin su Ibn al-Madini, malamin Imam al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya ce ban rena kaina a gurin wani ba kamar yin da na rena kaina a gurin Ibn al-Madini. Da Allah me haka? Na'am, kamar irin su Ibn al-Madini wato sun wasaka wannan, irin su Abu Zur'at razi sun wasaka wannan. Da haka wannan rawun ce masa da'ifi, wannan kwaba ne, kuskure ne daga wannan daktan, ba da'ifi bane, ba da'ifi bane. Ne illan shi wannan Mughiratu Dabbi, illansa shine yana tadlis. Duk da aka kawo tarjuma shi, hatta Al-Hafiz Ibn Hajar da yazo bayani akan shi wannan Mughiratu Dabbi, khulasan da na maganganun malaman jari da ta'dil akan shi, ce thiqatun yudallis, thiqa ne yana yin tadlis. Ba ta abubuwa guda biyu ne, dan mutum an ce thiqatun yudallis ba wai shi ke nuna shi da'ifi bane. Ka gane karatun da kyau. An samu kibaru la'imma suna yin tadlis, sai ka ce musu da'ifai. An samu kibaru la'imma, yanzu misali Imam al-Amash Suleiman bin Mihran yana yin tadlisi. Yanzu Amash sai ka ce masa da'ifi? Wai Amash sai ka ce masa da'ifi? Ba za ka kira shi da'ifi ba. Ba ka cewa wannan Mughiratu Dabbi da'ifi ne, wannan kuskure ne, kwaba ne wanda suka ringa ɗauka da sunan ilimi suna yaɗawa kawai su da ya saba wa sauran zuciyarsu, rashin sani ne yasa suka abin nan. Ba ka wannan Mughiratu Dabbi ba abin nan bane, ba da'ifi bane kamar shi wannan wanda ya sa. Fiqa ne, amintacce ne, ana karɓar riwayarsa. Idan ka ga an zo ana magana kan riwayar Mughiratu Dabbi, wato shine yin yayi ana aka samu ruwayan shi akwai an ana a ciki, wanda shi ne an ana a cikin wannan riwayan, a nan ne aka samu matsalan, a nan ne aka samu matsalan. Amma wannan Baqiyatu bin Walid bai an ana a ciki ba, ya sarraha wato ya ji shi wannan Mughiratu Dabbi wato shi ne yayi an ana a ciki, shine matsalan hadisi, shine matsalan hadisi. Jayyid. Sai ce Iyas bin Abi Ramla yake cewa shi kuma wannan majhuli ne. Tabbas Iyas bin Abi Ramla majhuli ne. Sai ce ba a karɓan hadisin majhuli. To wannan ma ba a sake yake ba. Wannan maganan da ya faɗa ita ma kwaɓa ne, magana ce wanda ta kasance ba a sake haka malamai suke sakanta cewa ba a karɓar riwaya majhuli, ba haka take ba. Jahala malamai suna kasa ta kashi biyu: akwai majhulul aini, akwai majhulul hal. Majhulul hal shine mastur. Shi wannan wanda ya kasance majhulul hal, wato shine mastur, jahalan tana da sauƙi. Akwai guraren da idan aka samu mutaba'at da shawahid ana karɓar riwayarsa. Da aka cewa ba a karɓan riwayan majhuli, wannan la ala itlaqiha, ita ma ba wai akan itlaqin ta haka bane. Mu je gaba. Sai kawo Amash, yake cewa shi ma yana yin tadlisi, wanda Amash yana cikin kibarul a'imma, kibarul a'imma, wanda akwai hanyoyin da Amash ko yayi tadlisi karɓaɓɓe ne a wurin malamai. To khulasatul qawl da ya karanta waɗannan maganganun, wato yana nuna a ce yana so ya ce kowane hadisi hanyar shi akwai kuskure a ciki. Mun yadda kowane hadisi akwai masuka a ciki. To amma an tare hadisan a ilimi, a babi na ilimi fa, muna wancan a babi na ilimi, in an tare hadisan fa, in ka tare su a babi na ilimi ne matsayin su? Bari mu dan karanta maganar Imam Al-Albani. Akwai maganganun malamai da yawa akan dirasan waɗannan hadisan, amma bari mu karanta maganar Imam Al-Albani, yana da shi malami ne na hadisi. Bari mu ji me ya faɗa. Yace qultu, da ya kawo wannan shi wannan hadisin da Iyas bin Abi Ramlan yazo suke cewa abin nan ne, yake cewa qultu hadisun sahih. Inji Imam Al-Albani yace sai na ce hadisi ne ingantacce. To yanzu ingantawan Albani za mu ɗauka ko kuma raunanawan malam Giyaɗe da malam Namisau, wanne za mu ɗauka a ciki? Wanne ɗaya za mu ɗauka a ciki? Albani ce qultu hadisun sahih. Kun san dai ba wai zancen ku ba, a dai nan Najeriya ka rufe ta kirif, babu wanda za a ɗora shi a layin Albani a ilimin hadisi, babu shi. Albani zancen duniya ake yi, ba wai Najeriya ba. Zancen duniya ake, ba wai Najeriya ba. Da haka a nan Najeriya babu, ba zancen ku muke ba, babu wani wanda za a kawo shi a buga shi da Albani a layin hadisi, babu shi. Nan kuma ba wani ce Albani bai kuskure bane, la, Ba wani daga cikin a'imma wanda baya kuskure. Imam Malik aka same shi da kurakure a gurin isnadi, a gurin wato aka same shi da wahani. Imam Shafi, Imam Ahmad ibn al-Madini, Abu Zur'at ar-Razi, Abu Hatim ar-Razi, Imam al-Bukhari, wa kibarul a'imma ana samun su wato da wahani. Ba wani ce baya kuskure ba ne, Imam al-Albani yana kuskure, amma dai a tsarin Najeriya kan babu wani wanda za a buga shi da Albani a ce wai sa'an shi ne ko tsarin shi ko layin shi, babu. Albani zancen duniya ake yi. A duniya kuma a wannan shekarun ƙarshe-ƙarshen zai wahala ka ɗauko wani muhaddisi mai nauyin Imam Albani. To shin ingantawan Imam Albani za mu ɗauka ko raunanawan ku? Imam Albani ya ce qultu hadisun sahih, wato nace wannan hadisi ne wanda ya kasance ingantacce. Ce wa sahahu Ibn al-Madini, sannan Ali ibn Abdullahi al-Madini shi ma inganta shi, malamin Bukhari, wanda Bukhari ya ce ban raina kaina a gurin wani ba. Ku duba irin girman Bukhari, ya ce ban raina kaina a gaban wani ba irin yin da na raina kaina wato a gaban Ibn al-Madini, Ali ibn Abdullahi al-Madini. Shi yasa ranar ne ya rubutu nake cewa anya kana ga su Ibn al-Madini duk su inganta wannan hadisin, su Albani, su Ahmad Shakir, su Imam Nawawi su hassana shi, amma su ba su san akwai wannan Iyasu bin Abi Ramla ba, san shi na ciki ba, duk su inganta shi. A wanda ya saba ma hankali. A imman musu ba su gaggawa, duk lokacin da aka ce maka suna dirasan isnadi to sai sun bi hanyoyinsa gaba ki sun haɗa su abin nan. Da haka sun san waye Iyasu bin Abi Ramla, sun san waye. Na'am, yake cewa isnaduhu, wato yake cewa wal Hakim wa Zahabi, ya ce wa sahahu Ibn al-Madini wal Hakim. Ibn al-Madini ya inganta shi, sannan Imam al-Hakim ya inganta shi, wa Zahabi, sannan Hafiz Zahabi shi ma ya inganta shi. Yace isnadu haddathana Muhammad ibn Kathir annahu qala akhbarana Isra'il annahu qala haddathana Uthman ibn al-Mughira an Iyas bin Abi Ramla, عن إياس بن أبي رملة قلت هذا إسناد رجاله كلهم ثقات، رجال الشيخين. Malaka ta sai ce wannan isnadi ne mazajen su dukkan su siƙoƙi ne, mazajen da Bukhari da Muslim suke fitar masa ne. Sai ce ghairu Iyas bin Abi Ramla, kawai Iyas dan gida Abi Ramla wato shine kawai ya kasance baya cikin rijalus shaykhain. Yace fa huwa majhulun, shi majhuli ne, kama qala al-hafiz, kama inda al-hafiz Ibn Hajar ya ce lakin al-hadith sahihun bi shawahid al-atiyati fil kitab. Yace sai dai hadisin fa ingantacce ne in aka kawo wa'annan shawahid, shaidodi da za su zo maka a cikin littafin nan. To yanzu Allah magana Albani za mu ɗauka ko balan ko shirmen ku ko hayaniyan ku? Imam ya ce hadisin duk da shi wannan Iyasu bin Abi Ramla majhuli ne, amma kuma hadisin sahihun ne bi shawahid wanda za su zo maka a cikin littafin. Wannan ita ce hanya ta ilimi gurin ingantawa ko da'afawa, sai ka haɗo hanyoyi. Amma kawai ka zo da guntun gatarin ka gutsuro wani guri ka zo ka ce hadisi bai inganta ba ko kowace hanya tana da matsala. Mun ji kowace hanya tana da matsala, to haɗa hanyoyin gabaki ɗaya ilmance, haɗa hanyoyin gabaki ɗaya ilmance, me result ɗin da za ka samu? Na'am, malam yake cewa waladi ya ce bi shawahid al-atiya fil kitab. Na farko yake cewa wal hadisi akhrajahu at-Tayalisi, Abu Dawud at-Tayalisi ya fitar da shi, ya faɗi namba, ya ce qala haddathana Isra'il bi wa akhrajahu an-Nasa'i wa ad-Darimi wa Ibn Majah wa at-Tahawi fi al-Mushkil wal Hakim wal Bayhaqi wa Ahmad min tariq ukhra an Isma'il bihi, wa qala al-Hakim sahih al-isnad wa wafaqahu adh-Dhahabi. Malam yake cewa ma annahu awrada Iyasan hadha fil mizan bi hadha al-hadith wa qala. Malaka cewa tare da fashi Imam Zahabi wato ya wafaka wa Imam al-Hakim, domin Imam al-Hakim mutum ne wanda aka san shi da tasahulanci, yana cikin mutasahiluna. Ba wani ana nufin wato mutasahilai irin mu ko irin yan wannan za ba haka ake nufi ba. Idan ka ji an ce mutum mutasahili a malaman hadisi, wato shi yana da ɗan sassauci, yana da ɗan sassauci gurin karɓar riwaya a gurin mazaje. To Imam al-Hakim ana sanya shi a cikin layin mutasahilun. To shi yasa Imam al-Hakim idan ya inganta ba a karɓa sai an samu wani daga cikin malamai ya yi masa muwafaka. To shi ne nan malam ke cewa wafaqahu Zahabi, Hakim ya inganta, sannan Imam Zahabi, Hafiz Zahabi, wanda yan baya ne, yana cikin yan baya, ya dace da Imam Hakim. Ba annahu awrada Iyasan hadha fil mizan, duk da fa shi Imam Zahabi Ya kawo shi wannan Iyas bin Abi Ramla a cikin Mizanul I'tidal bi hadha al-hadith, da wannan hadisin. Wa qala ibn al-Munzir la yathbutu hadha fa inna Iyasan majhul, wa qala Ibn al-Khattan huwa kama qala wa tabi'am al-Hafiz kama sabaqa. Wato yace duk da fa ya kawo shi akan cewa majhuli ne a cikin Mizanul I'tidal, amma kuma ya ne ya dace da Imamul Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, ya dace da shi akan ingantacce ne. To me yasa Imamu Zahabi duk da ya kawo shi akan cewa majhuli ne a cikin Mizanul Itidal, amma kuma ya dace da Hakim akan ingantacce ne? Saboda da shawahid da hadisin yake da shi. Wannan shi ne aikin a'imma. So ba na ce jahilci ne kawai ka ɗauko hanyar hadisi guda ɗaya ka zo ka ce ai gashi nan da'ifi ne kaza, wannan jahilci ne. A'imma kafin su yi hukuncin hadisi sai sun haɗo maka hanyoyinsa gabaki ɗaya. Shi yasa akwai littafai da kamar da muka faɗa an yi su ne kawai gurin jam'u turuq, gurin haɗo hanyoyin hadisi kawai don wannan aka yi su. Haka wato ya ce wa amma Ibn Hibban fa zakaru fi thiqat, wanda shi Ibn Hibban ya ma ambaci shi wannan, wato shi ya ambaci wannan shi wato Iyas bin Abi Ramla ya ma ambace shi a cikin thiqat. Da mun sai mu ba ku ciwon kai sai mu ce to ga Ibn Hibban ma ya wasaka shi, sai mu muku shiru. Ina mun sai mu ba ku ciwo kuma ba inda ko iya da wannan, tunda galibi duk wanda kaga suna ta wannan yan guntun rubutun ko share ɗin su ba su ma fahimci me ake magana akai ba. Inda mun ga dama shi wannan Iyasin da kuke ta suka kan shi sai mu ce to ga Ibn Hibban ya wasaka shi, to sai ya sai dai Ibn Hibban shi ma wato yana cikin mutasahiluna fi tawfiq, wato yana cikin masu sakaci gurin wato wasaka wato mutane, kamar shi irin su Imamu da Ijli. Imamu al-Ijli shi ma wasaka wannan Iyas bin Abi Ramla, amma ba za mu ɗebo wannan maganganu ba sai da amana ta ilimi. Amma idan da mun sani ma irin san zuciyar mu sai mu kawo wannan mai fiska mu ce Ibn Hibban ya wasaka shi, da haka yanzu isnadin ma dukan shi ba matsala, Ibn Hibban ya wasaka shi, Imam al-Ijli ya wasaka shi. Amma amana ta ilimi wa'annan suna da wato sakaci ta gurin wato wasakawa. To idan ka ga sun wasaka rawi an karɓa wa'annan, to shi ma akwai ka'idodi akai. Mu je. Mana ce wasa hadithan Ibn al-Madini kama fi talkhis, wato wa huwa sahih kama zakarna. Yake to Ibn al-Madini ya inganta wannan hadisin, yace kuma sahih ne kamar yadda muka ambata. Sai yake to an Ata bin Abi Rabah qala salla bina ibn Zubayr fi yawm Eid fi yawm jum'atin awwal an-nahari thumma raja'na ila al-jum'ah falam yakhruj ilayna fa sallayna wahdanan wa kana Ibn Abbas bi-Ta'if falamma qadima dhakarna dhalika lahu faqala asaba as-sunnah. Ya kawo wannan riwaya yace he na ce qultu isnaduhu sahihun ala sharti Muslimin. Wannan hadisin da suke cewa na Ata akwai ittirabi, akwai kaza, akwai menene, Imam al yake cewa sai na ce wannan hadisin shi ma ingantacce ne akan sharadin Muslim. Yace isnaduhu, ga isnadin shi: haddathana Muhammad bin Tarif al-Bajali annahu qala haddathana Asbab an al-Amash an Ata bin Abi Rabah. قلت هذا إسناد صحيح رجاله كلهم ثقات لا شرط مسلم ولم يخرجه. Mana yake cewa wato wa'annan isnadin sa duka ingantacce ne akan sharaɗin Muslim, sannan bai fitar da shi ba. Sannan shi wannan daktar ma da ke cewa wai hadisin akwai ittirabi a cikin sa, me ake nufi da ittirabi? Ka kawo mana dirasan a'imma da suka yi na abin. Ma'anar ittirabi dai a ilmul hadisi shine hadisi ya zamanto akwai cin karo a cikin alfaz nashi, akwai cin karo wanda haɗa shi zai yi wahala a aiki, a haɗa su duka a aiki da shi, shine ittirabi. To ka zo ka mana dirasan shi, kawai ka zo ka ce ittirabi ka tafi da shi. Ka kawo mana malamai a imman hadisi da suka ce akwai ittirabi, kuma ka kawo mana ittirabi wanda ba iya haɗa shi ba. Ba ka Imam Al-Albani yake cewa wannan wato hadisi ne wanda ya kasance ingantacce akan sharadin Muslim, amma bai fitar da shi ba. Wa asbabu wa Ibnu Muhammad bin Abdurrahman Abu Muhammad al-Qurashi maulahum. والأعمش اسمه سليمان بن مهران وهو مدلس لكن الجمهور على الاحتجاج بعنعنته. Shi wannan shine wanda shi wannan daktan ya kawo yake cewa wai akwai Amash yayi an'ana. To ga abin da Imam Al-Albani yake cewa, yace wal Amash shine wato ismu Sulaiman bin Mihran, shine wato Sulaiman dan wa huwa mudallis, yace mudallisi ne, lakin al-jumhur ala al-ihtijaj bi an'anatihi, sai dai jumhurin malamai suna hujja da an'anan Amash ko da yayi tadlisi, jumhurin malamai suna abin nan, yana cikin kibarul a'imma. To amma shi wannan malamin zai cewa daga cikin illan wai akwai ana a nan A'amash, wai A'amash yayi an ana a ciki.
To Imam Al-Albani yake cewa abin da jumhurin malamai suke tafiya kan cewa ko da A'amash yayi an ana karɓa an ana shi. Yanzu malam, kai naka za mu karɓa mu bar na jumhurin muhaddithun, jumhurul muhaddithin? Malam jiya da naka za mu karɓa mu bar na jumhurul muhaddithin? Na'am. Hatta ya tabayyana annahu dallasa, mana cewa har sai ya bayyana akan cewa yi tadlisi ne, ala annahu qad tubiya huna kama fil hadith al-ati. Yace duk da nan gurin ma an yi masa mutaba'a kaman yin da zai zo a hadisi mai zuwa. Kaga fa inda malamai suke akan aiki hadisi, amma kawai ka je ka gutsuro guntun gatarinka ka zo ka ce ai akwai wani a ciki ya fa akwai kaza kaza kaza. Wallahi wannan ba hanyar ilimi ba ne ko ba hanyar malaman hadisi ba ne. Shi yasa ai akwai malaman hadisi a Najeriya, kun da akwai wanda irin wannan kwaban? Ba wani mai ilimin hadisi da zai zo ya mu'amalanci wannan hadisan da wannan hanyar, babu shi. Jai ya ce wa fi riwayatin anhu, wato ya zo daga riwaya daga gare shi, kala ce istama yau yawm juma'atin wa yawm fitrin ala ahdi ibn Zubayr, fa qala idan ijtama'a fi yawmin wahidin fa jama'ahuma jami'an fa sallahuma rak'atayn bukratan lam yazid alayhima hatta salla al-asr. Qultu isnadu sayin ala shart Muslim wa sahu Ibn Khuzaimah. Yace wannan yana nan wato akan sharadin Muslim, sannan Ibn Khuzaimah wato ya inganta shi, inji Imam Al-Albani. Yace isnadu haddathana Yahya ibn Khalaf annahu qala haddathana Abu Asim an Ibn Jurayj qala qala Ata. قلت هذا إسناد صحيح ورجال كلهم ثقات على شرط مسلمين، وابن جريج واسمه عبد الملك بن عبد العزيز، وإن كان مدلسا فقد روى ابن أبي خيثمة بإسناد صحيح عنه أنه قال، واتو أنه قال إذا قلت قال عطاء فأنا سمعته منه وإن لم أقل سمعت. Yake cewa wato duka wa'annan isnadin sa siqat ne. Wato wannan Ibnu Jurayj a cikin isnadin shine Abdul Malik bin Abdul Aziz, ya ce duk da ya kasance mudallisi ne, mudallisi ne, ya ce amma Ibnu Abi Khaythama ya rawaito da isnadi daga shi Ibnu Jurayj. Yake cewa idza qultu qala Ata, idan nace Ata, ya ce fa ana sami'tuhu minhu, to ni na ji daga Ata din ne, wa in lam aqul sami'tu, ko da ban ce sami'tu ba, in dai nace qala Ata to na ji ne daga wurin sa. Malik ya ce wannan wahadi fa'idatun muhimma. Imam Al-Albani yake cewa wannan fa'ida ce wanda ta kasance mai muhimmanci, la'allahu ghafala anha sahibu ar-rawdati an-nadiyya fa qala wa fi isnadihi maqal. Yace tayi misali ya rafkana ne akan ta wato sahibun nadiyya, sai da ya ce fi isnadihi maqal. Yace walahu tariqun ukra 'inda an-nisa'i an Wahab bin Kaysana qala istama idani ala ahdi bin Zubair فأخر الخروج حتى تعالى النهار ثم خرج فخطب فأطال الخطبة ثم نزل فصلى ولم يصلي للناس يومئذ الجمعة، فذكر ذلك لابن عباس فقال أصاب السنة وإسناده سين على شرط مسلمين. ما إسناده على شرط، ويتي وإنما إسناد سين على شرط مسلم. ومن هذا الوجه أخرجه ابن خزيمة في صحيح. مالك يتولى هنيا ابن خزيمة يفتدش أتين صحيح ناش. أنا أبي هريرة الرسول أنه قال قد اجتمع في يومكم هذا عيدان فمن شاء أجزاءه من الجمعة وإنا مجمعون. Yace qultu hadithun sahih wa qala al-Hakim sahih ala shart Muslim wa wafaqahu adh-Dhahabi wa qala al-Busayri hadha isnadun sahih isnadu haddathana. Wallahi haka duka Imam al-Albani ya bi annan hadisai ya musu dirasa dirasa ta ilimi, wanda hadisai ne dukkan su ingan ba zan hasan ake ba, ingantattu ne. To amma wannan sauya da son zuciya, har wani a cikin sai ke cewa magana ce ba ta malamai ba, kamar magana ce ta jahilai. Kuma wannan tsabar rashin kunya wai shine zai zo ya kalle ka kuma lokacin ya ce ai ku kuna kausasawa. Ko wani abin da wasu jahilai suke faɗa cewa wai ai muna ba da kariya wa matsalance dan Dr. Idris ya ba da fatawa akai kaza kaza, to a sallama muna ba ta kariya dan Dr. Idris, to he ne. Yanzu misali idan Dr. Idris ya faɗi wata magana mai dalili, dan an ba ta kariya mun yi takalidanci da maganar, to menene? Kuskure ne? Kuskure ne? Me takalidanci? Shine mutum ya zo ya gina fatawa da babu da take da kuskure, fatawa da ta kasance ba ta ilimi ba, fatawa ta jahilci, ba dalili a kanta, kuma ya bayyana makan ba dalili a kanta, ka bar mai dalili ka, wannan shine takalidanci. Amma misali fatawa ce aka kawo ta da dalilanta, dan mun zo mun ƙarfe shi akan, to sai ne ba mai cewa an yi takalidanci sai jahili wanda bai ma san me ake nufi da takalidanci ba. Da haka idan Dr. Idris ya kawo fatawa, in ta daidai ne, dan an ba fatawan shi kariya, to sai ne laifi ne? Wai idan Dr. Idris ya ba da fatawa, fatawan ta kasance wato daidai ce, sai aka zo aka ba ta kariya, to laifi ne? Ko ba wannan lokacin da wani yake faɗa wannan maganar, shi ma fa yana ba da kariya wa fatawan wanda ya yarda da shi cikin malaman sa.
Idansa ya rufe, shi ne zuwa to ta kalidanci yake yi ba na kare wannan fahimtansa. Sai kai ne a cikin ƙoƙarin kare fahimtar da kai ba ne, shine kai ne kake ta kalidanci. Da haka aikin da malamai suke yi kenan, a ɗauki hadisai daga baki dai a haɗa su, a yi dirasan su, a yi hukunci a kansu. Ba wai kawai ka je ka gutsuro wani ko kuma wani ya zo ya rubutun shashanci ya yi kwaɓa ka ɗauka ka ta yaɗawa ba. Wannan babu ilimi a ciki. Har da hadisi ta shiga wannan garajen, har da hadisi ta shiga wannan wasan, ta shiga wannan wasan, ta shiga wannan wasan. Sai za ce duk wanda misali kai ƙoƙarin zaka kula ma, wallahi in ba harkan shi ba ne kwaba zai yi ta maka, sai ya bata maka lokaci. Harka ce wanda in dai baka da ido a ciki, kai ka koma gefe. Harkan ingantawa ko raunanawa ko hassanawa, in kai ba muhaddisi ba ne, baka je ka koyi wannan karatun a gaban malamai ba, da Allah ka koma gwamnatin ana magana. Ba taka ba ne kwata kwata, baka da nasibi a cikin ta. Matsala ce ba ijtihadi, kawai ka zauna ka ce ina ga ko kuma kawai na subhanallah. Me yasa malamai suke da littafai kutubul ilal? Ibn al-Madini, Adi bin Abdullahi yana da littafi kutubul ilal, kitabul ilal. Daraqutni yana da ilal, Tirmidhi yana da ilal, Ibn yana da ilal. Malamai da yawa sun rubuta littafai ilal. Me illa ne a hadisi? Zaka iya ganin hadisi fa a fili, a waje ka ga isnadinsa da mataninsa duka, ka ɗauka ka ce ai daidai ne, mai inganci ne, amma wa'annan malaman sun leƙo maka wata illa a cikin wannan isnadin hadisi. Za ka iya ganin wani hadisi kuma ka ga abin watsi ne, kai ma 'yan can farko sun yi watsi da shi, amma 'yan baya da suka zo suka haɗo hanyoyi, suka bi, suka tattaro asanid nasu, suka haɗa ilmin muka da kawai, suka ɗaga hadisin ya tashi. Matsala ce ba ta rago ba, matsala ce ba wai ta sharing kawai kai copy and paste ka zo ka abin nan ba, shi ba ne, ba shi ba ne. Wallahi maganganu akan wannan dirasan isnadin, asalan ni ban ma son yi ta a social media ba ne, amma wallahi safahat dai da nake da shi akan maganan kwatan wa'annan isnadin, wallahi sun fi feji 100, wallahi sun fi feji 100. Ke sa ne na ga ba da ma lokacin wai da zan zauna in ta rubutu, in ta kaza kaza, in ta kaza a wannan Facebook. Ban da wannan lokacin. Son zuciya ne karara ka fito ka ce wa'annan hadisai ba su inganta ba. Son zuciya ne karara, in ma son zuciya, in ma kuma jahilci. Ɗayan biyu ne, ko mutum mai son zuciya ko jahili wanda ba ya karanta maganganun malamai akan hadisi. Na'am. Daga cikin maganganunsa yake sannan abu ne harkan inganta hadisi ko rera shi ijtihadi ne na malamai, kuma sukan iya sabawa, kuma ana iya rinjarwa gwargwadon abin da ya bayyana wa mai bincike. Wannan haka ne, ingantawa ko raunanawa aiki ne na ijtihadin malamai. Aiki na ijtihadin malamai, suna iya yin tarjih, akwai turuq na tarjih, musamman a lokacin da aka samu at-ta'arud bayna at-tasihih wa at-tad'if ko bayna at-tasihih wa at-tad'if. Suna da qawaid nasu, qawaid masu yawa, ko kuma shi kai sharawi da ake isnadin hadisin aka samu ta'arud bil jarh wa ta'dil, sai a gurin imami guda ɗaya aka samu maganganu biyu akan rawi ɗaya, ko kuma aka samu bainal a'imma, wannan ya ce kaza akan shi, wannan ya ce kaza akan shi. Waɗannan shi ma akwai hanyoyi da malamai, akwai qawaid da ruturutu ake tafiya akan shi. To ka san da wannan maganan ya aka yi, kamar yadda na faɗa, ba wani malami da ya haɗa ɗurku wa'annan na hadisan yayi dirasan su ya ce musu da'ifai ne. To ya kai bai kawo wannan maganan ba, sai kai dan wasu layuka ka tsallake. Mu je abu na uku da ya ce, abu na uku, sannan ra'ayin faɗuwar juma'a ga wanda ya je idi amma yayi azhar, babu jefar da sallar farilla ciki, shi ya sa muka ɗauki matsayar barin inkari a kansa, kan cewa wanda wato ya je idi sai ya azhar, sai ce ba sa inkari a kan shi saboda da shi bai jefar da wata farilla ba. To abin tambaya a nan gurin, idan a kaddara ma abin da kake faɗan an jefar da farilla, idan da gaske an jefar da farillan, wa ya ce a jefar da farillan? Wa ya rangwame? Wa ya umarni a ajiye farillan? Wanda dai ya zo da farillan aka ba shi salloli guda biyar ɗin, shi ne dai ya zo ya ce faman sha'a, wanda ya so, faman sha'a, wanda ya so, shi ne dai ce faman sha'a, wanda ya so. To wanne za mu ɗauka? Naka ko kuma shi wanda ya zo shari'an ya nuna ya yi rangwamen? Shi wanda ya rangwamen na shari'an ko shi za mu ɗauka? Ya ce abu na huɗu, Shi yasa ko a yaushe muke cewa fa a ɗauki maganar da za a fita daga dukkan saɓani, a yi aiki da maganar Allah da manzonsa da kuma aikinsa aje idi, aje juma'a. To wannan maganar ita ma akwai son zuciya a cikinta. Ok, akan wannan matsalar ne za ka kawo wannan ka'idan kenan. Akwai matsalan hoto da aka ringa bugawa a kanta, wanda kusan ko a wancan lokacin mu ma muna da shubuha mai ƙarfi akan hoton nan, muna ɗaukan hoton nan. Amma alhamdulillah, daga baya Allah ya sa muka daina ɗauka, Allah kuma ya kare mu a gaba. Abin da ya shafi matsalan hoto, da na ga zauna na gama nazarinta, wanda kuma akwai wani malamin da ya dama ya taɓa gaya mana haka, da na gama nazarinta sai na ga shubuha ce. Da na gama nazarinta sai na ga ba wani dalili, shubuha ce. Kuma annabi Allah ce: faman taka shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdi. Duk wanda ya nisanci shubuha, ya kare kanshi daga shubuha, to ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Da haka wallahi matsalan hoto, duk wanda zai ɗauko, ba wani dalili, shubuha ce, shubuha ce. To yanzu dan Allah, a matsalan hoto da hadisai ingantattu suka zo tsakanin Bukhari da Muslim da sauran littafai na hani akan shi, shi ya kamata a nisanta, a yi watsi da wannan shuban, ko kuma a wannan matsalan? Ai ya ce ko da yaushe ana ƙoƙarin a keɓance wa kaza kaza, a keɓance. To matsalan hoto ne ya kamata ka kawo wannan ka'idan malam, ko kuma wannan matsalan? Ga shi dai kana hoto, tana hoto, wanda hadisai ne kai tsaye ingantattu wanda suke hani akan haka. To su ya kamata a yi hani ko kuma wannan? A wannan magana ce ta san rai, magana ce wato ta san rai. Duk wanda zai tattauna maka akan matsalan hoto, Allah ya gafarta mana wanda muka yi a baya, wallahi wallahi shubha ne, ba wani dalili akan ta na shari'a, shubha ne, shubha ne. Me yasa ba za ka bar hoton ba ka fita a saɓani? Ai dai ga hadisi annabin Allah ya hana, sai aka bana cewa ana kaman mai kaza da kaza. To me yasa ba za ka bar wannan ba ka ɗauki hanin annabin Allah ka fita a shubha? Wai sai ya ci gaba da kawo dalili. Allah ya ce: ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min fas'au ila dhikrillah. Ya ku wadanda kai imani, idan an yi kiran sallah a ranar juma'a, wato ku gaggawa zuwa ga sallah, zuwa ga ambatan Allah. To wai a nan gurin sai nuna cewa kenan mutum ya je ya sallah. To tambayar da za mu maka a nan, shi ba wanda aka saukar masa ayan ne a ranar ya ce faman sha, wanda ya so, fal yusalli aljuma'a, ayi sallan juma'a. Yanzu kai da annabi wa ya fi sani? Annabi da shi aka sauka masa da wannan ayan, kuma shi ya ce faman sha'a, wanda ya so, fal yusalli aljuma'a. To naka za mu ɗauka ko na annabi? Fahimtan ka za mu ɗauka ko fahimtar annabi? Annabi da shi aka sauka masa wannan ayan, naka za mu ɗauka ko kuma nashi? Sannan annabi ana cewa an bani ya kawo hadisi, wato la yantahi yanna aqwamun an wada'ihim aljuma'ati aw la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min al-ghafilin. Wato lalle wasu mutane wato su daina barin juma'o'insu, wato su daina kin zuwa abin nan, ko kuma Allah ya rufe ga zukatansu. To annabin Allah shi da ya faɗi wannan maganar, kuma shi ya ce yayi rangwame wa idan, shi ya ce yayi rangwame wanda ya so ya je abin nan. Shin kai ka fi annabi sani? Annabi da shi ya faɗi magana, ko maganganun annabin Allah ba sa cin karo, kowanne tana gurbinta, kowanne tana cin gurbinta. Yanzu wannan magana idan muka ɗauke shi, idan muka ɗauko ta, sai mu ɗebo abubuwa da yawa na shari'a su ma mu faɗa haka. Yanzu misali kasuru, sai mu ce a'a, ƙasar ma mutum ba zai yi ba, kawai ka cika sallah. Tun daga Allah subhanahu wataala, annabi Allah ya ce sallu as-salawatul khams, salloli guda biyar, yi bayanin su. Sai mu ce mai ƙasar kai ma ba za ka yi ba, tun daga asali nan salloli guda biyar ne. Sai mu faɗa haka. Za ka faɗa haka? Za ka faɗa haka? Mai shan azumi da annabi Allah ya ce matafi zai yi aje azumi, sai mu ce a'a, Allah ya ce kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina minkum faman shahida minkum shahra falyasum. Sai mu ce ai ga Allah ya faɗa haka, sai mu faɗa haka. Da haka wannan ba dalili ba ne na shari'a. Ka ɗauki a fatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, ka ɗauki wani sashi ka ɗauko wani sashi sabiya da son zuciya. Shi ma nace ni na yin sha mamakin wai har mutum da ilimin sa ya shi yaron ɗin wannan yana ga wani gwaninta ne ko wani abu wanda aka wani mai dalili. Maganganu ne ba a muhallin su ba. Ya kawo hadisin Nu'man bin Bashir, ce kana Rasul sallam يقرأ في الإيدين وفي الجمعة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية قال اجتمع العيد والجمعة في يوم واحد يقرأ بهما أيضا في الصلاة. Wai kawo wannan hadisin, wai shi ma ya nuna annabin Allah yana sallan, yana karanta wannan surorin a sallan idi ko kuma juma'a. Haka nan sa yana abin nan. Duk wannan ba su suka daga wannan hadisin faman sha'a ba su suka ɗaga ba. Mu je gaba. Yake cewa abu na biyar, idan mun kula za mu ga wanda ya je juma'a ya bi alkur'ani da sunna da babu kokonto cikin ingancinta. Wai wanda ya je wato juma'a ya bi alkur'ani da sunna da babu kokonto cikinta. Haka nan wanda bai je juma'a ba shi ma ya bi sunna, ya bi sunna wanda babu kokonto cikinta. Yawwa, in dai har baka je juma'a ba to ka bi sunna wanda babu kokonto cikinta. In ka ga mutum na kokonto cikinta sai dai jahili, jahili. Yawwa, amma ka bi sunna wanda babu kokonto cikinta. Yawwa, kamar yadda muka faɗa, malamai ba sa hukunci a hadisi tsingalo ɗaya matuƙar yana da hanyoyi masu yawa, sukan haɗa hanyoyinsa ne su masa hukunci a kai. Sannan yake cewa wanda bai je ba ya bi hadisan da akwai saɓani akan ingancinsa, wato wanda bai je kuma ya bi hadisi akan saɓani, babu saɓani cikin ingancin haɗa waɗannan hanyoyin hadisan, babu saɓani ciki, babu saɓani ciki. Yace idan bai je ba ya yi aiki da hadisi, ka ji fa, da hadisan da mafi yawan malamai sun raunana su, amma akwai wanda suka ce in an tattara su za su iya zama hujja, amma za a yi azahar, za a yi azahar. In an tattara su za su iya zama hujja, amma dai za a yi azahar. To ga dai Imam al-Albani mun kawo, Imam al-Albani mun kawo ya tattaro su, yayi dirasan kuma ya ce ba juma'a ba azahar, ba juma'a ba azahar. To ya kenan? Abu na shida, akwai mukabara a gun mutumin da zai ce shi sai ya ga hadisi karara da annabi ya ce in baka je juma'a ba a ranar idi to kayi azhar, to kayi azhar kafin ya yarda. Yake cewa wai akwai mukabara, akwai girman kai, akwai girman kai wa gaskiya. Wai ka ce sai ka yi hadisi karar da annabi ya ce sai ka yi azhar idan ya haɗu ranar idi. Yace domin marar lafiya da ba zai iya zuwa juma'a ba ya yi azhar. Mata in ba su je juma'a ba su ma juma'a ba su yi azhar. Wanda juma'a ta kubuce masa ma yayi azhar, matafiyi ma yayi azhar, wanda yayi azhar, wanda yi gangancin bari ma yayi azhar. Wato wa'annan duka ba wani nasi da ya ce wai karar su yi azhar, amma kuma yanzu wa'annan duka za su yi azhar, matafiyi ko marar lafiya ko mata ko wanda juma'a ta kubuce masa ko kuma wanda yake zuwa ma daga nan yayi azhar. Yace ai ba a samu wani hadisi da ya nuna cewa annabi ya ce su yi azhar ba. To wannan ma muka ce kiyasun ne ma alfarik. Wannan wata sallah kai aka ce azhar ta faɗi a kanka, wata sallah kai aka ce azhar ta faɗi a kanka. Su kuma wannan asali dama ba su yi sallan ba, su yi wata larura mushakka da suke ciki. Yanzu marar lafiya ka ce ya taho sallan juma'a a zo na a yi kuɗu ba da shi, ya abin akwai mushakka gare shi, sai shari'a ta ɗauke masa wannan nauyi. Amma da ta ɗauke masa wannan nauyi, shi wata sallah yi a ana nufin ya zauna a gida ko a kishin gida ko a kan gadon shi zai azhar ɗin shi. Ai juma'a ba yin ta mutum ɗaya, in ba ana yin juma'a mutum ɗaya sai a ce to yana kishin gida akan gadon shi juma'a, to amma ba a yi, sai aka ce ya zauna a gidansa, in a kwance ne ma ya azhar ɗin shi. Haka nan matafi mushakka da ke ciki ne aka cire musu, amma ba ana nufin ko an ɗaga musu farillar ranan ba. Idan da mutum ɗaya yana yin juma'a sai a ce to su ba su yi juma'a su so kaɗai, to amma mutum ɗaya baya juma'a. Na'am, abu na bakwai, wai ina aka ce wai sai ka ji an ce to in an ce ka yi azahar ina sauƙin yake? Ita fa juma'a sai a je, ya ce ita fa juma'a sai an je masallacin juma'a ake yin ta, kuma sai da liman da taron jama'a, kuma sai ka je lokacin da liman zai tsayar da ita. In ka yi sakaci ka yi laifi. Ya kawo waɗannan maganganun cewa wai dai sai ka ji an ce idan babu sauƙi a ce ka ajiye juma'a kuma ka yi azhar, babu sauƙi. Shine ke cewa ai juma'a sai an tari jama'a ka. To wannan shi ma duk ijtihadin malamai ne, ba nasi ba ne, ijtihadi ne na malamai wanda su ma suka faɗi wancan magana, su ma ijtihadin su ne. Suna ga inda wannan raka'a huɗu za a ce ka bar biyu ka je ka yi, aka ce wato ka bar biyu an maka sauƙi ka je ka huɗu, to ai babu sauƙi a ciki. Shi ma wannan ijtihadi ne. In ka duba tarahiyar raka'o'i shi ne ya rufa da maganar Ibnu Taymiyya, wanda duk magana ce wanda ya kasance na ijtihadi irin nasu. Da haka wa'annan maganganu ne wanda mafi yawan su kuskure ne a cikin su, mafi yawan su kuskure ne waɗanda aka cakuɗa su da san rai, aka cakuɗa su da san rai.
Yawwa, aka cakuɗa su da san rai. A wannan ne kuma irin wannan mutanen ne suka ɓaro wata matsalar, sai ka ji suna cewa ai babu inkari a cikin mas'ala ta saɓani. Haka suke faɗa, kuma alhalin ƙarya suke, ba haka ba ne. In ka ji suna faɗan wannan matsalar, to suna kan ba su da wata makama ne a cikin matsala, ko kuma son zuciyarsu ƙarara ya bayyana a cikin matsala, sun ce ai ba a inkari a matsala wanda ta kasance, wato ba a inkari a matsala wanda ta kasance ta saɓani. Na haka waɗannan maganganu ne wanda suna da akwai abin nan a cikinsu. Faɗuwan juma'a a lokacin da ta haɗu da idi, kamar yadda na faɗa, babu mai inkarin shi sai jahili. Babu mai inkarin hadisan wallahi sai jahili. In ma jahili, in ma wanda son zuciya ta masa katutu, in ma wanda son zuciya ta masa katutu. Amma ga sunan a imma da dama wato sun inganta hadisan. Da haka ba annabin Allah bai mana zancen azhar ba, zancen juma'a mana ya ce faman sha'a. Da haka har yanzu muna kan fatawan yan uwa, duk wanda ya so ya je juma'a, yawwa, ƙari ne na lada da ƙarin fifiko da falala. Duk wanda ya samu dama ya je juma'a, babu laifi a tattare da shi. Amma idan baka samu dama ba, babu komi a kanka. Idan baka samu dama ba, babu komi a kanka. Wannan shine. Yawwa, idan ko mutum ya ce ai fatawa ce ta jahilai, to Albani shine a sahun farko, ko mu ce Shaukani. Yanzu Imamu Shaukani wato ya gabaci Imamul Albani, ya gabaci Imamul Albani. Babu lokacin da za mu ta karanto maganganun malamai da suka ba da irin wannan fatawan, wato suke cewa wato faɗuwan ita wannan juma'a, wato ba juma'a babu azhar. Akwai malamai kusan guda biyar wanda na post ɗin abin nan, kowanne mutum ya koma cikin rubutukan da na post ɗin sa a feji da zai ga wannan. Kusan malamai biyar da suka nuna cewa idan kai idi, in dai wajibcin juma'a ya faɗi, to wajibcin azhar shi ma ya faɗi. Na sa fatawan malamai kusan guda biyar a feji na. Da haka ɗalibi wanda zai iya buɗewa ya karanta sai ya je duba shi. Da haka wannan maganganu ne da suka kasance wanda aka kulla su na son zuciya. Babban abin nan ɗinsu shine wato Dr. Idris ya ce ba juma'a ba azhar, shine aka ce to bari a tashi a yaƙi matsalan kamar na bala'i. Da safen nan ake turo min murya wani malami da sassafen nan, yana cewa shi fa Dr. Idris akan abin da ya shafi addinin musulunci ba za ka karɓi addini akan shi ba, a gurin shi ba. Da sassafen nan aka turo min, yake cewa in Dr. Idris ne ba za ka karɓi addini a gurinsa ba, kuma wai Ahlus sunna ne. Har wannan matsalar iyaka na abu da wala sai da ya suka a cikin ta. Audio yana nan a wurina, amma idan lokaci za mu danna shi za ku ji shi. Ya ce addinin musulunci ba abin karɓa ba ne a gurin Malam Idris. Ka kenan duk wani abin da Malam Idris da Idris zai kawo, Allah ya shi rafi shi, ka kenan abu ne wanda za a yaƙe shi a yi faɗa da shi, ba mutum ba ne wanda za ka karɓi addini a gurinsa. Me ya dalili? Sai yana sukan ƙungiya, ya saba wa ƙungiya. Allah ya raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Wannan shine asalin ƙungiya da kungiyanci. Mutum ko ya faɗi gaskiya, in dai baya tare da kai, ƙarya ne. Yanzu akwai wani malami a duniyan nan na musulunci da zaka ce ba za a karɓi komai na addini a gurin shi ba? Sai ka ce Fir'auna. Akwai malami, amma Allah karara wannan malami yake cewa fa shi fa Malam Idris mutum ne wanda ba za ka karɓi addini a wurin shi ba kwata kwata. Yana nan a wayana, da safen da aka turo min shi. To shi yasa suke ta kumfan baki suke abin nan akai. Wallahi za ku sha mamaki, mun ishe ku, wallahi mun ishe ku. Ba wanda ya isa ya zo abu tabbatacce ya yi inkarin sa mu ƙyale shi, ba wanda ya isa, babu. Matsala ta zo ingantacciya, malamai su tabbatar da da son zuciyanka ko don dole ne ka saba wa wani kai inkarin wannan, a wala ba za mu bar ku ba sai inda ƙarfin mu ya kare. Da haka dai wanda ya ga dama ya je juma'a, wanda bai ga dama babu komi a kan shi, bai saba wa Allah ba. Annabin da ya zo da salloli biyar shi ya zo da wannan bayanin, shi ya zo da wannan sauƙin. Yau annabin da ya zo da salloli biyar, farillai biyar din a rana, shi kuma ya zo da wannan sauƙin. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd? In za ku imani da wani sashin littafi ku bar wani sashi. Allah ya rufa mana asiri. Idan sun ƙara motsa za mu motsa. Yawa faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, to ba zai ƙare ba. Da haka ayi haƙuri, wasu daga cikin yan uwa, wasu daga cikin malamai da suke cewa da Allah mu fita a sha'anin su, kar su ce dan Allah ba mu yi maganar su ba. Su yi haƙuri, su yi haƙuri. In dai mutum wanda ya kasance mai shubha da karkatar da zancen malamai, wato ba zai haƙura ya shiru ba, to mu kuma wanda muke ba da wato kariya maganganun malamai kuma ba mu ji za mu shiru ba. Da haka idan akwai yan uwa daga cikin malamai waɗanda suka kira mu suka ce dan Allah mu kawo abu, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ba za mu iya gani ana ƙoƙarin tabbataccen abu ana ƙoƙarin ɓata shi ko watsi da shi mai shiru ba, ba za mu ga wannan ba.
Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace duniya da lahira, Allah ya datar da mu daidai, ya kare mu da ƙungiya da kungiyanci, ya sa duk wanda za mu so shi mu so shi a matsayin musulmi Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda za mu kishi mu kishi a matsayin shi wato na dan biɗa batacce fasiki. Allah ka cire mana wani kungiyanci a cikin ranmu ko takalidanci. Allah ka sa namilu ma'al haqq wa naduru ma'al haqq. Allah ka sanya mu ko da yaushe mu zaga tare da gaskiya, mu juya tare da gaskiya. Yawwa, mu ba ruwan mu a wata ƙungiya kake, wala duk lokacin da ka zo da gaskiya mun tare da 100%. Aka ko wasu wanda suna cewa ko misali Dr. Ali Muhammad Sanin nan da kana yaɗa karatukan shi kaza, ina yaɗa karatukan shi, kuma har gobe idan ya karatu da naga yayi kyau kuma ya dace da gaskiya, wala zan yaɗa shi. Mu ba mu ɗauki saɓanin fahimta gaba ko cin mutunci ba, amma su ne suke mana hukunci wanda idan ka saba wa ƙungiyarsu, in dai za ka saba wa ƙungiya, to duk wani irin sharri za su maka. Su ne suka ɗauki mu'amalar mu da mu haka. In dai za ka saba wa ƙungiya, to kowane irin sharri za a ma, kai ka zama wani mutum wanda za a ware ka gefe. To ba matsala, dama ba wani wanda muke neman yabansa ko abin nan. Shi yasa wai yanzu misali mu ba yanzu mun shige marhalan wai a yabe mu, mun shige wannan. Idan kana tunanin wai zaka zo ka yabe mu, to ka bata wa kanka lokaci. In kana tunanin wai zaka zo ka zarge mu, ka ba wallahi mun tafasa, mun kuna, mun yi kauri. Ba ka yaban ka bai da amfani a gurin mu, haka nan su kanka bai da amfani a gurin mu. Kawai za mu yi abin da muka ga shine daidai, ya dace da Qur'ani da Sunna, shi za mu. Me zargi ka jima baka zarge mu ba, me zagi ka jima baka zarge, duk lakabin ka ga dama ka gaya mana, ba za ka kai ba ka ga dama ka ce kan mu gobara yake yi. Yawwa, ba mu sani ban ka ga dama ka ce mu mun fi Abu Jahal jahilci, amma dai su malaman kun da muke da su sun san ko su mu su waye, sun san nauyin mu a ilimi. In kai baka sani ba, sun san nauyin mu, sun san shin za a kira mu jahili ko za a kira mu wawa'iyuna, su sun sani. In kai baka sani ba, da haka mu yanzu ba mu jira, ba wani yana muna jiran wani yaban wani ko abin nan ba. Ko ka gaya mana don zagi na duniyar nan ka ɗauko ka gaya mana shi. Allah ya ji kan dakta, wani irin zagi ne ba a masa ba? Akwai wani abu na kaskantarwa da za a faɗa wa dakta wanda ba a gaya masa ba tsakanin ahli sunnan da yan bid'a? Ba wata kalman kaskantarwa na muzantarwa na wulaƙanta wanda ba faɗa wa dakta ba. To sai ne ya rage shi. Ka gyara tsakaninka da Ubangiji, ka toshe maganarka a kunnen mutane, ka toshe kunnenka a bakin jama'a, ka gyara mu'amalanka da Allah. Mutane komai su faɗa a kanka, komai su faɗa a kanka. Yace yaqulu shadda idza qultu la wa imma tanhina wafaqtuhum fa aikantu anni mahma arat ridan nas la budda min an uba. Yace a duk lokacin da na ce la aka matsala, na ce a, sai a ce shadda, ai wani shadi ne. Wa in ma tanhina wafaqtuhum, a lokacin da kuma na dace da mutane sai a ce to wani dan abiyari a shakida ne, dan inna rididim ne. Yace fa aikantu, sai na samu yaqini, anniya mahama arat, duk yin da na so, ridan nasi la budda min an, wato duk da na so yadda mutane dole sai an zarge ni. Da haka mai zargi ko mai zagi, ka ji ba kai zagi ba, wallahi ba mu ta kai, wallahi mu yanzu mun shige marhalan zagi, mun riƙa mun kona, mun ƙone. Yawa, ba wani irin zagi da ba mana shi ba. Dan da za a yi zagi ko zargi da mun bari. Ba irin zagi mu ɗaliban dakta da ba mana ba. Akwai ma malami da ya fito na suna yake cewa ai duk wanda mu na gaban sannan ko alif ba mu iya ba. To kuma sai yaya? Sai maganar shin ta zamanto haka ne? Yace ba wanda zai karanta maka layi ɗaya sai maganar san ta zama haka ne? Shi kanshi ya san ƙarya yake yi. Kuma wallahi wallahi kai ka san dai dakta ya karantar da mu. Wallahi wallahi ni dai fawaid da karatu da na ɗiba a gurin dakta a duniyan nan, wallahi ba za su musaltu ba. Wallahi littafai da na sauke kuma a gaban sa min gilafin ila gilafin, wallahi ba za su lissafu ba. Kai ko ka san jahili dai, jahili dai, idan ka ji karatukan mu wala ba za ka ce jahili ya karantar da, ba za ka ce akan jahilci aka dora mu aka abin nan ba. Kai balma ni duk wani gwagwarmayan karatu da na shiga, wala ta hanyar dakta ne. Shi ne ya nuna mana, ya ce a tashi a yi wannan karatun, ya ce alal aƙalla ka iya karantawa, ka iya fassarawa. Shi ya ɗora mu akan wannan hanya. Wala shi ne ya sa muka ji mu tashi mu ɗan taɓa karatu. Don haka wannan shi ne, in kun ƙara jin, in kun ƙara motsawa za ku ji mu kawai, shi ne, ba wani zancen ɗaga kafa. Amma wanda muka gane jahili ne, in ma mun fito da yaran ba fahimta zai ba, shi wannan ba za mu kula shi ba. Haka kawai wanda suna ta neman a kula su, to ba za mu kula ku ba. Yara mun san mun ga mu tana ku kwaba za ku yi, ba ku karanta wannan takrijin ba. Ba wani malami da kaje karanta takriji ko karanta jarhi, Jarhi da ta'dili akai? Babu. Ni kuma wannan duk darasan da nake gaya maka, jarhi da ta'dilin nan, kusan ba wanda ban ci 95 a karatun aji ba. Ba irin daurat da ban sau, ba irin daurat da ban je nayi akan shi ba.